أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. Da wannan safiya ta Alhamis 27 ga watan Dulqa'ada, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 8 ga watan 7 na miladiya 2021. Cikin dai wannan dai mu'jiza ta sai na Rasulullahi dai a cikin tande ake. Muna cikin Suratul An'am a cikin tafsirin mu, wanda shi daga Bakara ne zuwa Nasi, ko daga Suratul Fatiha Kitabi zuwa Nasi. In an sauka a dawo, in an sauka a dawo, haka muke fata. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafika na fasahar sadarwa, shafin Facebook, a shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijjaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Zawiyar Aminu Mai Diwani, ko wanda suke tarawa a manhaja ta YouTube a shafin Aminu Mai Diwani ko Amina A, ko wanda suke samun waɗannan karatuttuka na sautiya, na audio kenan, na muryoyi, cikin WhatsApp ko Telegram ko dukkanin hanyoyi da mutane suke samu da mu da su dukkan. Allah ya bar mu cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan aya da malam ya ja, aya ta 122, ta sauka ne dangane da Abu Jahalin, akan Abu Jahal da Sayyidina Hamza su ne sababin saukarta. Amma al'ibra ga duk wanda ya samu rayuwa a musulunci yake jin daɗi a lamarin manzan Allah, to wannan shine rayayye. Wanda ya kangare kuwa, ko yana raye a mace yake in ba musulunta yi ba. Abin da ya faru dangane da Sayyidina Hamzatu, baffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah a farfajiyar harami a gefen ɗakin Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake sallah. Akwai wasu gungu na tawaga na dandazon wasu Ƙuraishawa kafirai, suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suke yin maganganu akan lamarin abin da manzon Allah yake, saboda ba sa so, saboda su ba su musulunta ba, san daɗin kalmar tauhidi ba. Saboda haka suke tattaunawa, wai ya za a yi ne? Sai suke cewa, yo ai abin da za a yi, akwai wani tumbin raƙumi da mahaifar wata raƙuma wadda take yin ɗoyi. Saboda haka suna so su ɗau wani mummunan al'amari a janibin Sayyidina Rasulullah. Sai wani shaƙi daga cikinsu sai yake cewa, waye zai samu dama kuwa ya ɗauko wannan ƙazanta ta mahaifa mai wari mai ɗoyi akan cewa ya jefa wa manzon Allah idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sujada kenan? Suke nufin za su ba da irin wannan kwangila a ɗauko wannan abu mai ƙazanta a jefa wa manzon Allah. Sai wani shaƙi fitinanne la'anannen Allah wanda ake kiransa Uqubatu ɗan Abi Mu'aitin, sunansa kenan, mafi shakawa a cikin wannan al'umma, ya ce shi zai iya yin wannan abin da aka ba da kwangilar yinsa ga janibin Annabi. Wannan dai duk ana nuna mana mu yi haƙuri cikin imtihani da ibtila'i da jarraba. Allah tabaraka wa ta'ala haka sunnarsa take, Yake tafiyarwa a janibin bayinsa, wanda bayin nan su ne isassu, su ne za su ce a bindige kowa kuma a bindige, amma Allah ya gudanar da haka ta cikin wasu shaƙiyai, kuma su wanda aka yi wa hakan su yi haƙuri. Rasulullahi kenan. Saboda haka Uqbatu dan Abi Mu'ayt ya ce zai iya yi. Saboda haka ya je ya ɗauko wannan ainihin mahaifa da timbi mai wari na ainihin raƙumi na raƙuma. Saboda haka ya zo ya ɗora shi akan manzan Allah. Shi ku Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ɗago daga sujada ba, sallallahu alaihi wasallam ya tabbata a sujada. Sai waɗannan kafirai ya zama suna tuntsinewa da dariya, suna ta ƙilƙila dariya, dariya ta ƙeta suke yi, suna izgilanci ga Sayyidina Rasulullah. Su suna ganin an biya su, hankalinsu ya kwanta, abin da ba sa so ɗin nan ya game da matsala. Ashe bai san su game da matsala ba. Babu wanda ya samu damar ɗauke wannan abin ga Sayyidina Rasulullah, saboda a lokacin sahabbai ba su yi ƙarfi ba, ballantana zo su yi kariya ga janibinsu Sayyidul Wujudi. Har dai aka je aka gaya wa Sayyida Fadima, yar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sayyida Fadima ta zo cikin sauri ta zazzagi waɗannan tawaga da gungun 'yan iska kafirai na Qurayshawa, ta zazzage su. Shine a lokacin ma shi Abu Jahal yake cewa zai mata rashin mutunci. Abu Sufyan ya ce, kai Abul Hakam, in za mu dai taɓa Muhammadu mu taɓa shi, amma wannan ‘yar Muhammadu in ka taɓa ta zan yi maganinka. To malamai suna ganin ita halara ta Sayyidina Rasulullahi wata halara ce wadda komai ƙanƙantar abin da ka bayar na gudunmawa, na ci gaba, na farin ciki, na murna da halaran manzan Allah, to Allah sai ma sakamako gagarumi. Sannan kuma ɗaya ɓangaren, komai ƙanƙantar abin da mutum ya yi na janibin manzan Allah na raini ko na wulaƙanci, to Allah sai ya wulaƙanta shi. Abu Sufyana abin da ya faɗa cewa kada Abu Jahal ya taɓa sai da Fadima, sai da Allah ya masa sakamako, domin ku a ƙarshe saboda wannan gudunmuwar da ya bata cewa kada a kuskura a taɓa Sayyida Fadima, a ƙarshe sai ga Abu Sufyana ya musulunta. Saboda halara Allah ba ta mantuwa, halara Allah mai duba ce zuwa halarar Sayyidul Wujudi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai da Fadima ta zo ta zazzage su har suka tarwatse, kamar yadda wannan hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaice shi, Imam Muslim ya rawaice hadisin daga Abi Ishaqa, yake cewa Amru dan Maimun ya zantar da ni cewa Abdullahi dan Mas'udu ne ya gaya masa. Shi Maulana Shehul Islam ya kawo sardin wannan magana ne a cikin tafsirin, amma ga hadisin nan wanda zai fito da hadisin ya fito da ai wannan maganar hadisi ne na Sayyidina Rasulullah, ingantaccen hadisi wanda Bukhari da Muslim suka rawaita. Abdullahi dan Mas'ud ya zanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sallah a gefen ɗaki, kamar yanda karatu ya gabata. An ji an ɗauko wannan abin ƙazanta wanda yake shaƙi cikin al'umma, shine wato Uqbatu dan Abi Mu'ayt, ya je ya ɗauko wannan ƙazanta ya jefa wa Sayyidina Rasulullah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi ina ganin abu a lokacin ba da iko, ni ba ni da iko, saboda Abdullahi dan Mas'ud wani mutum ne dan gajere haka, ba mai girman jiki ba, amma sahabi ne yardaje, makarancin Alkur'ani, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan cewa ma ya karanta masa Qur'ani. Shi Abdullahi dan Mas'ud din kuma ya karanta manzon Allah Alkur'ani, kuma shine yake riƙe takalmin manzon Allah, kuma shine ƙarshen ajalin Abu Jahal din ma. Saboda haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi ina gani ba yanda zan iya taimakon manzon Allah. Ya ce ina ma ina da ƙarfi. Suka dinga tuntsirewa da dariya suna jin daɗi. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sujjada ko ɗagowa bai yi ba, har sai da dai sai da Fadima ta zo ta gaigaya musu magana, ta ɗauke wannan ƙazanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama sannan ya ɗaga kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗaga kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to Allah zan musu addu'a, Allah ka yi fata-fata da wani, Allah ka yi fata-fata da wani. Addu'ar manzon Allah karɓaɓɓiya ce. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ka yi kace-kace da ainihin waɗannan kafirai. Su suka firgita kafiran saboda suna ganin ai addu'a a nan gurin amsashiya ce. Yo ke ta gurin? Ga mai gurin, ai shi mai addu'ar za a kula tukuna.
Su sun firgita saboda sun san gurin mai daraja ne. To mai darajar ai darajar ta mai darajar ce. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mai daraja. Saboda haka da ya daga kansa yayi addu'a har sau uku, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah, ina haɗa ka kai kace kace da Abu Jahal, Allah ka wulaƙanta Abu Jahal. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ka yi kace kace da Utubatu ɗan Rabi'a, Allah ka yi kace kace da Shaibatu ɗan Rabi'a, Allah ka yi kace kace da Walidu dan Utuba, Allah ka yi kace kace da Umayyatu bin Khalaf. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗe su ɗaya bayan ɗaya. Abdullahi dan Mas'udi ya ce mutum bakwai ya lissafa, amma na manta na bakwai. Abdullahi dan Mas'udi ya ce to daga nan waɗannan kafirai sai suka ji tsoro, saboda suna ganin cewa gurin amsar addu'a ne inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya addu'a. Sai Annabi ne sallallahu alaihi wasallama mai addu'a, fa aminu man amanta fa huwa aminun wa taminu abdun min siwa ahmadin galal. Addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallama karɓa biya ce. To hakan ko akai, domin Abdullahi dan Mas'udi ya ce na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa hu, waɗannan ɗinnan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafa da ido na sai da naga cewar an zuba su a cikin rijiyar Kalibu an kashe su a yaƙin Badar. Wannan wale sama'u sawaqi wa'addu mu'atiban li ahli al-qalib al-kafirin una dir da shawul islam yake cewa ina ma direba na iman alfarma in je in leka rijiyar Kalibu in yi wa kafirai rarabka in caccake su. To waɗannan kafiran, Abdullahi dan Mas'ud ya ce duk sai da naga an zuba su a cikin rijiyar Kalibu. Ita addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama karɓaɓɓiya ce. Wannan hadisi haka ya zo a cikin Sahihul Bukhari a cikin Kitabul Wudu'i, babin nan na idan an jefa wa mutum yana sallah aka jefa masa kazanta ko mushi, hadisi na 240. Haka ya zo a cikin littafin Sahih Muslim a cikin Kitabul Jihad wa Siyar, babin nan na irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya game da shi na cutarwa na ibtila'i, amma da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri sallallahu alaihi wasallama daga cutarwar kafirai da kuma cutarwar munafikai. Hadisi na 3349 a cikin littafin Sahih Muslim. To wannan aya akan haka take magana. Kuma dan jan hankali, lalle halara Annabi sallallahu alaihi wasallama girmama ta ke so a yi, a nesanta daga duk waɗanda suke rara gefen taɓa janibin halar Annabi ko rara gefen wata magana mai muni a janibin Annabi. Allah baya bari. Muna gaya musulmai su shiga taitayinsu a lamarin Annabi, Allah baya bari. Wala Allah irin waɗannan abubuwa da ake ta samu na bala'i kullum gaba ake a cikin bala'i na tsadar rayuwa da tashin hankali da kashe-kashe da sace-sace, akwai inda aka ɗaukano Allah. Allah mun tuba, Allah karka kama mu da laifukan jahilan cikinmu, Allah karka kama mu da laifukan jahilan cikinmu, Allah mun tuba. Allah mu dai muna son annabinka Annabi Muhammadu, Allah ka bar mu cikin salati, cikin tasalimi, cikin yabansa, cikin ƙaunarsa, cikin bin sunnarsa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To wannan kenan. Shi wato addu'a ta Annabi akwai wato a Utubatu dan Abi Jahal ne ko Ubatu dan Abi Jahal, wani lokaci zai yi tafiya, da zai yi tafiya saboda baya son Annabi a lokaci, baya son Annabi, shi makiyin Annabi ne, amma da zai yi wannan balaguro sai da ya tattaki ya zo ya Annabi rashin mutunci, ya ce za mu yi tafiya kan kai kaza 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 ne, duk abin da za ka yi min kai min. Ya gama rashin mutuncinsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ka hada shi da karnuka daga cikin karnukanka. Abokin tafiyar sa a lokacin akwai Abu Jahal din a ciki, akwai abokin shi dan Abu Jahal din. To a wannan karabka shi Abu Jahal yana jin addu'ar manzo Allah, to ya firgita ya ce Muhammadu ya yi addu'a akan ɗana, ɗan nan nawa ina jin tsoron kada wani abu na karnuka ya zo ya same shi. Yace kun san addu'ar Muhammadu karɓaɓɓiya ce, su sun sani. Sai da aka je inda za a ajiye zango, sai Abu Jahal ya ce to kun ga gurin nan gurin zakoki ne, kuma Muhammadu ya yi addu'a akan ɗan nan nawa, ina jin tsoron kada fa zaki zo ya cinye shi. Yanzu duk kayanmu na karikice na guzuri, wato ya zamana ku kwankwanta a ƙasa ai dalar waɗannan kayayyaki, shi ɗana ya hau sama, saboda ko da zaki ya zo ana bacci ku ne a ƙasa. Su kuma mutanen suka yarda. Shi abokin ɗan Abu Jahal ya ce muna kwance an yi himilin kayayyaki, ɗan Abu Jahal ɗin yana kai, yana can sama. Ya ce sai ga zaki, daman guri ne na zakoki, kawai sai ga zaki ya zo.
Ya sansana wannan, ya sansana wannan, ya sansana wannan, ya sansana wannan. Duk wanda ya sansana sai ya gaba. Ya ce sai da ya hau hakan kayan abun mamaki, har saman zakin ya hau. Ji muke raƙaƙau ya gutsure kansa ya fita a daji a buɗe. Sai abu ya ce ta dama na gaya muku addu'ar Muhammadu. To gaskiya ce, da kana da rabo da ka musulunta. To waɗannan wanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wulaƙanci, kitatiman arna ne, kafirai na farko. Allah ya mutsake su. Yaya ƙananu? Akwai kafiri wanda a yanzu za a kunna wuta ya zo ya ce lamarin Qur'ani gaskiya ne, gabara ya fara ya sa hannunsa a wuta tun yanzu? Ai babu. Ta ma su wuta suke sa a hura musu, sai inda wuta ce irin wannan ta ma ƙona sun. To Allah ya gama da su. Saboda haka Allah ya ba mu ladabi a cikin wannan janibi na Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Saboda haka bayan sun yi wannan, sun jefa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wannan kazanta, to shikenan sai ga Sayyidina Hamza kuma ya zo, ya dawo daga farauta. Shi an ce wata baiwa ce ma ta game da shi, take cewa haba Hamza, ana kiranka jarumi, ana kiranka kakkarfa a wannan zamani, amma kana gani ana wulaƙanta ɗan ɗan uwanka, amma ka kasa ɗaukan komai. Ina amfanin yan uwantakarka da Muhammadu? Sai ce to me yake faruwa ne? Sai ta ce to ai ga su wane su wane can sun sa an jefa masa kazanta. Saboda haka ta nan aka hargitsa Sayyidina Hamza, aka kunna shi, ko in ce aka ɗora shi hanyar shiryarsa ta zo. Sai ya to shi ma gab gab da yake mai ƙarfi ne, kuma ya fi Abu Jahal ƙarfi, ya fi Abu Jahal ɗin ƙarfi. Saboda haka ya zo ya samu Abu Jahal, ya zo ya dinga dukan Abu Jahal da jikin kwari da baka, ya dinga makama kwari da baka, yana haba Hamza, yana na da ke ka, yana ya ce karama an ka isa. Abin da yake gaya masa kenan, yadda ke shi da ainihin wato kwari da baka har yi masa rauni a kansa. Shine shi Abu Jahal yake ce a'a, to yanzu kai Hamza ba dan abinka ba, kana dan uwana, kai ma kake cewa ƴan uwantaka da ni da kai bata kai ta Muhammadu ne da shi ba, na da ke ka sai me? Sai yake cewa wannan fa da muka yi masa wannan abin na jefa masa kazanta, allolin me yake zagi? Zuwa yana cewa alloli ba alloli ba ne, zagin su yake, kuma ya ce mu wawaye ne. Sai Sayyidina Hamza ya ce eh an faɗa, da ba wawayen ba ne, ai ba wawaye ba mahaukata irin ku, ba wawaye ba mahaukata irin ku, ba taɓa samun wawaye irin ku ba. Mutanen da za su zo su sassaka dutse, su sassaka itace, su ce wai kuma shi zai biya masa buƙata. Akwai wata da tafi wannan? Babu wata da tafi wannan. Saboda haka shi ma Sayyidina Hamza ya gaigaya musu maganar, ya zagi allolin nasu ma, ya ce in dai zagin alloli ne da Muhammadu yake, ni ma na zage su, mu ma mun zage su. Eh, saboda haka sai Abu Jahl yake cewa to ni dai na ji wannan zafafan maganganu naka Hamza, ka ɗau zafi, shin imanin kai ne? Dan na san ba imanin kai ba, ba za ka zo kana kariya ga Muhammadu irin wannan. Ya ce imanin kai da Muhammadu? Sai ya ce i, na yi imani da shi, bari ma ka ji, ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Kai wannan yan uwantaka ta yi, wannan kishi na yan uwantaka ta yi rana. To idan hamiya tana rana, a nan hamiya take rana, wato hamiya akan gaskiya, ka kare gaskiya. In ɗan uwanka ya zo da gaskiya ka goya masa baya, shine abin da ake nema a nan, dan wani karatu ne. Amma ba fa ɗan uwanka yana barna yana sharri ka ce ai ɗan uwanka ne goya masa baya ba, ba a hakan kaya ka faɗi. Babu abin tausayi, babu wanda ya zama abin tausayi fiye da wanda ya san ƙarya ƙarya ce kuma ya bita, wallahi shine abin tausayi. Babu abin tausayi, abin takaici, abin tausayi, abin zubarwa da hawaye wanda ya san gaskiya gaskiya ce, amma saboda ta bayyana a hannun wanda baya so, ta bayyana a hannun wanda bai masa ba, ya ce wannan abin ba gaskiya ba ne. To babu wanda yake abin tausayi irin wannan. Abin da ake da buƙata kullum, idan ka ga gaskiya ko a hannun waye, karɓe ta, gaskiya ce. Idan ƙarya ta bayyana, duk soyayyarka da mutum, matuƙar da ƙarya ya bayyana, to kar ka goya ƙarya baya. Dan ka goya mata zaka ji kunya, sai ka ji kunya. Domin shi Allah yana tare da gaskiya ne, domin sunansa alhaƙu, sunan manzo Allah alhaƙu, sunan alqur'ani alhaƙu, sunan musulunci alhaƙu.
Shi dai Sayyidina Hamza a nan kariya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta yi amfani, yan uwantaka ta yi amfani, wannan baiwa da ta zuga shi ta kyauta. Kuma ya zama asadullahi, ya zama yana kariya ga janibin manzo Allah, har yana raka manzo Allah ya goki. Kada a manta a yaƙin Uhud ayi shahada, wanda Wahashi ya jefe shi da mashi da gudunmuwar Hindu matar Abu Sufyana, wanda sai ya zama a ƙarshe wanda duk suke wannan aikin da Hindun da Abu Sufyanan da ainihin wato shi Washin, da a ƙarshe kuma sun musulunta. Da a ƙarshe sun musulunta. To wannan kenan shine abin da wannan aya ta sauka a kai, shine fadakala fil Islami, sai Sayyidina Hamza ya shiga cikin musulunci. Faqala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haka al'amarin yake. Aw man kana mayitan, yanzu wanda ya zama matacce. Wannan misali ne akan Abu Jahal da duk waɗanda ba su karɓi shiryarwa Allah da shiryarwar manzon Allah ba. Duk wanda ya shiga irin wannan jam'iyya sunansa matacce, duk wanda bai karɓi shiryarwa Allah da ta manzon Allah ba. Allah ya bar mu cikin shiryarwa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce yanzu wanda ya zama matacce kafiri, wato fa ahayna, sai muka raya shi, wato Sayyidina Hamza din kenan, da shi ma a cikin matattun yake ai, to amma sai muka raya shi. Da me aka raya shi? Da musulunci. Da me aka raya shi? Da ƙaunar Sayyidina Rasulullahi. Yanzu wanda ya zama matacce amma sai muka raya shi da shari'a, kamar Sayyidina Hamza da kafiri ne, matacce ne kenan, amma mun raya shi da hasken musulunci. Waja'alna lahu nuran, kuma ya zama mun sanya haske gare shi, hasken manzan Allah kenan, hasken addini kenan. Yamshi bihi fin nasi, yana tafiya da wannan hasken ta cikin al'umma, yana ganin gaskiya yana bambance ta, yana ganin ƙarya yana gane ta. Kaman masaluhu, yayi daidai da wanda misalinsa fi zulmati, shi a cikin duffai yake. Waye a cikin duffai? Abu Jahal da ire-irensu. Shin laysa bi kharijin minha, kuma ba zai fita daga ciki ba, kuma bai fitan ba, domin shi har lokacin da aka yi masa rauni zai mutu, mutuwa ta kafirci, da Abdullahi dan Mas'udin ya same shi cewa ko zai tuba mana, sai ke shashi ba zai tuba, amma ba manzo Allah sako, wai waya yi, mu muna yi, ya mu muna yi, ya ce baya yi. Shine laysa bi kharijin minha, huwa Abu Jahal bin Hisham. Imanin shi mumini idan ya gan shi a cikin imani, a cikin bin Allah da manzan Allah da ayyuka waɗanda suke ƙara imani, imani yake ƙaruwa da su, to ba yin kansa ba ne. Wa zalika fadlullahi fal abdu ajizun ala wasal haqqin aw mujanibati shirki. Duk lokacin da bawa ya gan shi a cikin shari'a, ba yin sa ba ne, ba dabararsa bace, ba nasabarsa bace, ba wayo ba ne, shari'a ce daga Allah. To Allah mun gode. Wanda ya gan shi a cikin kafircin shi ma can hakan Allah ya so da shi. Allah ya kare mu. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce kamar yadda muka ƙawata wa muminai jin daɗin imani da aikin imani, zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun, haka aka ƙawata wa kafirai abin da suka kasance suna aikatawa na daga kafirci da kuma wato saban Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sunna, kuma muna ta faɗa kullum musulmi ya ƙoƙari ya fahimci sunnar Allah, domin akwai sunnar Allah, akwai sunnar Manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya faɗa haƙƙin sunnarsa, walan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi ta'wilan, cewa ba za ka taɓa samun canji a sunnar Allah ba, ba za ka taɓa samun juyawa a sunnar Allah ba. Wato sunnar Allah juye-juyensa, inda babu ya zama akwai, inda akwai ya zama babu, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, me akwai ya koma babu, me marashi kuma ya koma da akwai, inda da baka taɓa ganin abu ba haka yake. To sunnar Allah ta gudana duk lokacin da gaskiya ta zo yana kawo ta ƴar tsigigiya ce. Ita gaskiya galiban in ta zo Allah sai kawo ta tsigigiya a cikin jama'ar da suke da ƙarfin mulki, a cikin jama'ar da suke da ƙarfin dukiya, a cikin jama'ar da suke da yawa, a cikin jama'ar da suke da gata, sai ya kawo gaskiya. To su masu ƙarfin mulki da dukiya Da yawa ɗin nan sai su ce ba su isa ba, ba a isa a zo a bayyana wannan gaskiya ba. Haka sana Allah take. To wannan fada inda fada ne wanda za a kalle shi, ai wannan fada ai zai daɗin kallo. Allah zai abu, wani bawa ya zo ya ce ai ba za a yi ba, ai ba za a yi ba. Ka san a lahira in an je irin wanda mai firul maru mana kiwo wa mi wa abi wa sai bato bane. To a duniyan ma haka abin yake. Allah zai abu ka ce ba za a yi ba, sai ya kashe ka kuma yayi abin. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce haka sunnan mu take. Wannan sunnar Allah, Allah zai bayyana. Saboda haka kullum Allah ya haɗa mu da gaskiya mai sallama mata. Allahumma ij'al ma nuhibbu fi ma tuhibbu. Allah mu sanya cikin abin, Allah sanya abin da muke so cikin abin da kake so.
Amin.
Domin ka zo ka so abin da Allah baya so, lalle an yanka ma kaza wuya. Eh, an yanka ma kaza wuya. Ka ce abin da Allah ba zai ba shi kake so, dole sai ya yi. Wallahi ba zai yi ba, na Allah ne kuma zai yi.
Gaske.
To haka yake. Sai ya ce wa kadhalika, haka dai abin yake, sunna kenan. Eh, an gane sunna Allah ko?
Na'am.
Yawa, sunna Allah shi abin da ake so bawa ya zama kaman wanda ya ɗauko kayan karmami ko kaya mai shafal-shafal a guguwar iska, iska tana yin gabas, ka ce dole sai ka yi yamma, za ka sha wuya. To iskar kudura gaba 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 gaba, ba misali a kanta. Iskar kudura in ta juya ka za a yi gabas, ka ce ka yarda, ku yi gabas. Iskar kudura in ta yamma, algabata malam bita. Bayan ce wai iska ta taso, wai sauro yana magana. In ji Hausawa, wannan sauro baya magana. Wai iska ta babbako, sai ka ji na cewa tafi da ni a hankali, kar in karya dawar masu gari. Wai haka sauro yake cewa. To ya sauro zai da iska? To kai ma ka zama ma baka ka gaza sauro din ma a ƙarfi. Yawa, ka zama kawai kai sauro ne, duk inda iska ta yi da kai kawai ta tafi da kai a hankali kawai. Sallim sallim shine muradi muradul haqqi wal abdi kalkala. Zaka ji Islam yana taima magana na a irin kudura ta, wato sunna ta kudura kenan. Eh, yana cewa wa azkuru baitan qila qabali wa innahu maqali wa hali halat tabdiqi waddanki. Eh, idza kanat al aqdaru min malikil mulki fasiyani indi ma suru ma biki. Wannan yana ma yare ne da wato ƙarfin iska ta kudura ta Allah inda duk dai kai an gane karatun nan. Wannan shine abin da zaka ji muna ta cewa kullum bawa ya fahimci sunnar Allah. Eh, sunnar Allah, sunnar Allah, sunnar Allah. Wato abin da baka gane ba ma sunnar Allah ce, sunnar Allah ce. Ka gane Allah sunnar Allah ce, ka kasa gane Allah sunnar Allah ce. An gane ai? Yawwa. Saboda haka Allah ya ce wa kazalika, haka nan yanzu suna da a faɗa. Sai ya ce adatul lahi, ce Ibrahim kenan. In an duba tafsirin nan, ai sifili na biyu ne ko?
Na'am.
Hira da tafsiri dangane da masu duban da masu bin a cikin tafsiri din. Ka duba shafi na 242. Shehul Islam ya ce wato da Allah ya ce wa kazalika kama ja'alna fusaqa makkata, kaman yanda muka sanya fasikan Makka a kafiraha, sai muka sanya su su ne manya-manyan garin. Fasikan su ne manya-manyan garin, kuma muka zo da gaskiya ta hannun wanda suka rena. La ilaha illallah. Suke cewa maraya ne. Eh, shi ko Allah ne ya masa komai. To ya ce ja'alna, haka nan muka sanya fi kulli qaryatin, a kowane gari, birni da ƙauye, haka sunnar take. Jiya tana ta kama da yau. Eh, jiya tana ta kama da yau saboda sunnar kenan ta Allah. Sai ce fi kulli qaryatin, a kowace alƙarya muka sanya akabira, wato manya-manya mujrimi a su ne kangararrun manya-manyan masu faɗa aji wanda za su ce ba za a yi kaza ba, sun ci sun koshi, so su ne mujrimi haɗin. Shi Ibrahim ya ce adatullahi, al'adar Allah. Idan ka je malamai sun ce al'adar Allah da ita da sunnar Allah abu guda ne, ko a ce ma adatullahi ko sunnatullahi, ana fata ana gane ko? Da adatullahi da sunnatullahi, abin da yasa muke maimaita wannan saboda in ka fahimci wannan zaka zauna lafiya. In ka fahimci wannan zaka zauna lafiya. Eh, in ka fahimci sunnar Allah wallahi zaka zauna lafiya. Amma matuƙar baka fahimci sunnar Allah ba, to wallahi ka ɗebo ruwan dafa kanka. Eh, muna gaya mutane wannan domin akwai bayanai akan wannan. Mu riƙe karatun nan yan uwa, da wanda suke jin mu yanzu, da wanda suke ganin mu yanzu, da wanda za su ji nan gaba. Mu riƙe, mu fahimci sunnar Allah duk inda ta yi musallama sai mu huta. Shebran ya ce adatullahi tabaraka wa ta'ala haisu, ta inda anna fasakata makkata, su kafiran Maka fasikai, humul kubara, Sai zamana su ne manyan, wai wa ciyar da su, wai shayar da su, wai ba su lafiya? Allah. Sai ya haɗa faɗan da su za a yi, saboda faɗan ya fi kyau a ga wanda yake ganin cewa ya ci ya ƙoshi ya cika cikinsa da girman kai ya ce abin da Allah zai ba za a yi ba. Kai, ai faɗan ya fi. Sai ga ana gwagwagwa har fim ɗin ya ja tsawon dogon lokaci, amma an ba da wanda za ta buga ba da na sai a gama, sai kallon ya ƙare. Wa humul mujrimuna allazina yu'aduna al-mustafa. Zafi daban, makircin damuna daban, su shiga guraren da suke ganin sun haɗa muku tuku, duk wani ƙarfi ma sun kwakwace daga gare ku. Duk munafincin masu munafinci da makirci masu makirci, gaskiya tana nan a gaskiya. Sai a kashe wa ƙarya miliyan 100, a kashe wa ƙarya miliyan 100 dan ado, amma gaskiya da aka kashe mata 1,000 tana nan, tana nan. Yanzu a takaratun addini nan har yanzu in ka je za ka ɗauka alƙur'ani, da wuya ka samu alƙur'ani ₦10,000 a yanzu, irin wannan buga da ake, da wuya. Eh, kai a 1,000 ma za ka iya samun ƙur'ani yanzu, a ₦1,000 za ka iya samun ƙur'ani. Kuma gashi nan Allah ya nufin zai kare shi, amma wani abin da za ka ga an tsawwala masa tsada, ƙaryar ce, sai a yi mata tsada a mata kwalliya, amma sunanta ƙarya. Fa ja'alnahu haba'an mansuran. To haka sunnar Allah take, haka sunnar Allah take. Manya-manya ake sawa su gaba da gaskiya. An gane liyam kuru fiha, saboda su ta makirci cikin birnin, su ta makirci cikin garin, su ta makirci cikin ƙauyen, saboda suna ganin sai mun mutsuke gaskiya. Tana yiwuwa? Ba ta yiwuwa. Fahimci sunnar Allah malam. Eh, ka buka zauna lafiya, ka ce wallahi abun nan ne da ya ƙarfi na. Na ga abun nan yaki muke da shi amma gaba yake. Mun tare nan ya bullo ta nan. Mun tare ta nan ya bullo ta nan. Mun tare ta nan ya bullo. Haka ake. Ka fahimci wannan sai ka huta lafiya. Eh, ko aure za a yi kaga an buga an buga wani na ba za a yi ba. In dai da ranmu ba za a yi ba. To za a yi din ba. Shi ya jawo kansa. Wai ka suna irin wannan. Ke iya ta sa wani ko uban ya ne ko yaya ne ko uwa ce ba za a yi ba. In dai da ranmu ba za a yi auren nan ba. In kaga an yi auren nan sai ba an bara mu. Ya Allah ce au. Mu kuma mun ce za a yi. Halar Allah kenan. Halar Allah ta ce mu mun ce za a yi. Kai da railo. Je labai ka raba ishe kaddam aikin ka ne ko bai faɗa ba daman za ka yi. Tattare kwanan nakin sa tab. Tattaro kwanukan nasa, kwanakin nasa kaf. Sashi a kabari. Sai a yi. Wannan fa abin da muke gaya ma an sha yin haka. Ko a neman ko mulki ko wani sayan wani abu, wani ya kafa kai da fata ce ba za a yi ba. Kuma Allah zai yi. Ai babbar nasara. Babban nasara ga ɗan adam. Abin da Allah zai yi daman ya shirya zai yi, za ka kama daɗin yiwuwar yin abin. Shikenan.
Allahumma ij'al ma nuhibbu.
Amin. Malam. Allah ya shirya abin daman tun azali zai yi, ko ya shirya zai baka. Kuma su manya, ji Shehul Islam ya ce su ne waɗanda tawaffarat inda humul amwal wal jahu, su ne galibi suke da kuɗaɗe masu yawa. Za a su ce in dai kuɗi yana abu sai an yi, kuma su ba da kuɗin a cinye kuɗin kuma abun ya ƙi yiwuwa saboda Allah bai yarda a yi abun ba. Eh, sai in dai mulki yana sawa a abu, za mu kashe kuɗi iya kashewa, wane ba zai samu kaza ba. Ka bayar a cinye kuɗin kuma Allah ya yi wannan ɗin wanda ba ka san. Da Allah ba haka? Ya ba da kuɗi, an raba wannan miliyan kaza ya cinye, ya ka ci bilis kai da ka ci, shikenan tafi, shi kuma abu bai yiwu ba, damar rigima ka ɗauko da yin Allah. Eh, ai hatara yan uwa, hatara dai, ko kuwa? Yawwa, hatara. Shine Shehul Islam yake gaya ma labarin yadda sunnar Allah take ma. Mun gode Shehu. Shine yake cewa sai a sanya su, wato tawaffarat inda humul amwalu wal jahu, har kwarjinin da alfarma. Wa man kana indahu haza, wanda yake da irin wannan, kana kadara alal gadari, to yana da ikon ya tara jahilai ma ya kyautar su, sai ya tara dubun dubata dai rawa wasu kuɗi ce mun muke yi. In dai kuɗi suna aiki ne ku kusantar da hankalinku an gama. A shekari ya gama labari sai a ce ai ya mutu. Wani ne tafi neman lafiya wata ƙasa, sai dai an ce inda ya ga likitan, wannan mai maganin cutar, in dai ya gama likita na ƙasa kaza, ai an warke, shi ne maganin ta. Sai da ya biya kuɗin jirgi ya gama, aka ce ina likita, likitan jiya ya mutu. Saboda haka Sai ka san yadda za ka yi da cutar ka kuma. Shi ma likita Allah ya kira shi. To da yawa irin waɗannan da suka samu dama ta jan raunanan talakawa, jahilai, za su yi musu proud cewa mu muke yi. Allah ne yake yi. In ka ga an baka wata dama, sula ce kawai. Eh, Allah zai iya mata lala ka ce kai kake ɗin, wanda ka ɗora ya ɗoru, wanda ka sauke ya sauku. Sai Allah ya baka haka, amma ta lala yake ma ya ga yaya za ka yi. Kaga kaman kai ne da fawar zaren yana gurin Ubangiji. Ehe, abin da ya sa muke ta lugugwita wannan karatu, karatu ne na yau kuma karatu ne na gobe. Eh, a kowace harka za ka iya ganin wani ka ce ba ka son sa, to in Allah yana son sa fa an gama kuma. To Shehul Islam ya ce me? Ya ce wa man kana inda haza, wanda yake da kuɗi ko dukiya ko mulki, kana gadara al gadar, yana da ikon yaudara, wal kiyana da ha'inci, wa zulmu da zalunci, da ha'inci da zalunci, min kulli adad da kowa ma. Wa man kana inda malu kasiran, wanda ya tara dukiya mai yawa, inda ta hasa sunan dukiya, wa inda huljahu, yana da alfarma a gurin masu sawa ai, labudda an yakuna harisan ala ziyadati malihi wa jahihi. Sai ka same shi mai kwaɗayi, so yake mulkin ya fa haka. Wai wanda ya ɗan mulki kansila so yake zama ciyama, wanda ya kwarjiyar ciyama tun yana kana sai kayi fito takarar ɗan majalisa ko fito takarar gwamna, daga nan daga gwamna sai sanata, daga sanata sai shugaba, ka nemi kala. To wanda ya samu wannan, wanda ya samu dukiya ma shi ma fata yake tai ta karuwa. To baya son abin da zai dan kawo wani abu da za a ce ko an yi kan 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 da shi ko wani an sami irin nasa. Shine wa tilka ziyadatu, irin wannan ƙarin, la tasihu illa bi jami'il a'malil khabisa. In ko mutum yana so ya tayi dindindin ko ya riƙe wannan damar, baya yiwuwa sai da ayyuka munana da za a dinga kitsa wa talakawa mabiya, sai a dinga jan su akan ƙarya, misalul buguri, a sa ƙiyayya, wal hasad da hasada, wannan mimar da munafinci, wal gibatu da yi cin nama, wal halafil da rantsuwa, bil aymanil kaziba, a ce mu ne muke yi, mu zami ba wanda ya isa. Kuma yana daga cikin sunnar Allah, yan uwa, wato mutumin da ko da can kafin ya hau wannan mukamin ya sha wuya shi ma, amma sai ya hau kuma zai zo ya sa dokoki, ba ma wanda zai karaso gurin sai ya biyo ta kaza. Da zarar ya faɗi kuma yana neman abu, shi ya sa dokar kuma da kansa zai ta zama sharri gare shi. Yanzu wanda yake kan mulki a yanzu, da za a ce a yi dokar ba ta yi nuwa shekara 4 ba ce a Najeriya. Yanzu wanda yake kan mulki ya ce za a sa dokar shekara 20 20 za a dinga yi tenuwa, yadda za su in suna kai. To wanda yake so a sauka ya haufa, shi so samu ne a ce shekara 1 za a sake zaɓe. An gane ayi. To shi sa duk lokacin da ɗan adam zai shirya abu na son zuciyarsa don ya murƙushe wani, wala Allah ramu mugunta zai sa wa kansa. Sai ya gama sa dokar tsaf, sai ya faɗo cikin masu jira kuma ya ce kash, ina ma ba haka aka yi ba. To shine abin da wato galiban wanda wasu iyayensu sun sha wahala kafin su samu abu, an sha wahala, an sha talauci, an sha tsangwama, an sha ƙalubale na munkirai kafin a kai wannan gurin. Amma yayin da kuma wani zo ya hau wannan kujerar, kuma sai ya dinga ganin ba ma ya san wani, kamar yin abin da aka yi wa babansa ko kakansa kuma shi ke wasu. Ya manta da tarihi ko bai san tarihin ba, ko son zuciya ya ɗauke shi. To abin da Shehul Islam da yake raɗe mana ba, ya ce wanda yake da wasamu dukiya ko kwarjini ko wani mulki, to so yake abin ya ta ƙaruwa, ko ya riƙe abin iya shi ya shi, ko daga shi sai ɗansa ko jika ko wani wanda shi yake so kawai. To daga nan sai ya koyi iya haɗa makirci da wani ya taso a dankwafar da shi, ko da ƙazafi ko da sharri, ko a yi masa wani abu na ƙiyayya. Shine Shehul Islam ya jero irin waɗannan. Kullu haza la budda an yaktasibuhu saunan lirri'asa. Duk abin da zai shirya ɗin nan, abin da yake dabara ya kare jagorancinsa, wa hirsan ala ziyadati amwalihim, duk waɗannan zai zama suna yi ne don kwaɗayin ƙari a bisa dukiyoyinsu. Fali haza humul lazina yashtagiluna bi izayati anbiya illa. Shi za a cikin sunar Allah sai ya sanya waɗannan mujrimai a kabir ɗin nan, sai ya zama ba abin da suke sai cutar da waliyan Allah, cutar da annabawan Allah. Kuma haka sai wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika na Alaramma wa kafa bi rabbika Hadiyan wa nasira, kana ji na Allah ramma kaji karasawa. To haka sunnar Allah take, shine wa auliya illa da waliyan Allah da'iman tatir. Yanzu idan aka gaya ma wahalar da almajiran Shehu Ibrahim suka sha a farkon lamari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma yanzu a inda aka kafa cibiyar cutar da yan faira Shehu Islam din ma, a nan abun ma ya ƙarfi wana kai ya ka gani. To haka al'amura suke, saboda sunna ce ta Allah, shine saunan lirri'asa, saboda kariya ga shugabancinsa, kariya ga shugabanci. Dama ya gaya ma hubbun riyasa ta shaddu aiban ko san shugabanci shine babban bala'i. To Allah ya raba mu da wannan sharri. Allah ya faɗi haza humul ladina yashghaluna bi izayati anbiya illa wa awliya illa da'iman, shine titir a sunnar Allah zaka samu su ne masu kakkafa hanyar cutar da bayan Allah. Wai hikimar su kada gaskiya ta bayyana. Ita gaskiya ba a iya rufe ta. Duk lokacin da kai ƙoƙarin rufe gaskiya, to ka taimaka mata wajen fitowa. Wannan muna faɗar wannan a matsayin mu na jiyau, ganau, taɓau, jiyau, ganau, taɓau. Duk lokacin da kai ƙoƙarin za ka binne gaskiya don kar a ji gaskiya ko don kar a ga gaskiya, to ka yi ƙoƙari ne wajen binne ta, ka yi ƙoƙari ne wajen fito da ita, ka yi ƙoƙari ne wajen fito da ita. Shine abin da wato ya kamata al'umma su sani. Shine abin da ya kamata al'umma ta sani. Allah muna godiya. Bawa ya fahimci wannan. Shine wa ma yamkuruna, duk dabarun da suka yi na a cutar da gaskiya, suka yi makirci, to ba wani makirci suka yi ba, babu wanda suka yi wa makirci. Sai Allah ya ce me? Illa anfusahum ko illa bi anfusihim, sai a kawunansu. Duk lokacin da ka haɗa doka ta cutar da wani, aka zo ana buga kafa ana jin daɗi an cutar da wani, to ka saurari naka. Shi ma muna nan a matsayinmu na jiyau, ganau, taɓau. An gane yayi? Yauwa, a matsayinmu na jiyau, ganau, taɓau. Kuma duk wanda zai zama wani abu a rayuwa ma zai iya zama jiyau, ganau, taɓau. Jiyau labari ka ji, ganau a gabanka aka yi, ka ga wani abu a rayuwarka. Taɓau kuma da kai aka yi ma abin, ko kai aka yi wa abin. Shine illa anfusahum, illa bi anfusihim, sai kawunansu. Li'anna wa balahu alaihim, domin bala'in yana dawa kansu ne, jarrabawa. Walakin kullu ma fa'alu, domin sai dai duk abin da suka aikata din min al-makari, na daga makirci, fal ma'asiyatu raji'atun ilayhim, zunubin da takaici yana dawowa zuwa gare su ne. To Allah ya ba mu ikon sallama gaskiya. Sai Allah ya ce wa ma yash'uruna, gane ne ba za su yi ba. Ba za su gane ba ne, ba sa ganewa bizalika. Wa iza ja'atuhum ayatun, nan za a tashi nan gaba. Nan gasa ce ta Abu Jahal, yana ganin ga annabi a gidansa, annabi ya bayyana, shi ma yana nufin ba za su sallama ba. Wannan ayar mun yi ta tun a cikin wancan magana silsila ta manzon Allah, amma da yake karatu ya biyo take sai an sake maimaitawa. Allah ya ba mu sallama wa Allah.
Amin.
Shi bawa musulmi, mumini, musini, wanda sufi ya fi da'awa a nan ko babbar hanyar koyarwa sufanci ta ɗabiƙi, sallamawa abin da Allah ya sai a baka a cikin 1000 a baka 999. In Allah ya so jaraba ka sai ya cire ɗayan ya hana ka, kuma ya sa ma maitar soyayya a wannan abun ƙwaya ɗaya, kuma Allah ya kaddara ba zai baka wannan ɗaya ba. To da Allah abin da ake so ka yi, ka tuna ai Allah ya baka 999, wannan ɗayan ka kaddara Allah ya kawo shi dan ya jarrabe ka, karɓi Allah ta nan, ta nan ya so ya jarrabe ka. An gane karatu nan? Yawa, karatun nan fa mai tsada ne yan uwa. Allah yana sane sai ya haɗa ka da fitina, yana sane jarraba ce, yana sane sai ya hana ka wani abu kuma ya sa ma san abin. To Allah mun tuba. Ga lambar waya nan ya kai mai kallon mu, taba ma kan lambar waya 070 36 23 27 21. Ba ya mai kallon mu ba da mai ma sauraron mu.
اللهم صل على سيدنا
محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على.